Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin sabon bidiyo, inda a yau zan muku wani bidiyo kuma yanda ake wani style na lace. Ko yanzu ma dai kawai na ji bari muku bidiyo guda kila ko biyu ko uku ko ma ta yassara. Wannan lace na lace ne kaftan gown. Bayan na riga na yi kaftan gown ɗita, na san already kowa ya riga ya iya kaftan gown, wanda bai iya ba kuma shi duba cikin bidiyon mu, akwai bidiyo yadda ake yin kaftan gown. So wannan style ɗin shi yadda zan yi shi, da farko bayan na yi kaftan gown ko da ta ko yankawa, zan zo nan tsakiya in ɗan yi alama shi ga tsakiyar riga ko, sai nan ma sama zan zo in yi alama. Kai, ya taka hankali mana labai. To sai in buɗe rigan. Style ɗin mu sai kasance bakin leshi zan sa a nan ƙasa, a nan zan sayo shi kamar haka. Kun gane ko? Zan yi tattara. Style ɗin sabon style ne kuma da alamu kamar zai yi kyau sosai gaskiya. Kai ya ma yi kyau da kun yi shi kuma gaskiya ya mana kyau sosai. Zan yi using bakin leshi ne, ga bakin leshi na zai amfani da shi. Misali ga wannan alama da na yi a nan tsakiya ko, so zan misali daga haka zan aza bakin leshin kamar haka. Duk da ba haka ne zan yi ba, amma dai wai haka zan yi, amma ba wai zan hindi layin ne. In ga kamar haka, haka nake son style ɗin ya zo min ni kamar haka. So amma a haka da tattara, ba wai kawai haka ba. Na yi haka ne saboda in da layin da nake so in yi tattara a kan shi. Gani kamar haka. So kun ga layin yanzu ya fito mini ko? Kun ga layin ya fito. To yanzu wannan bakin leshin double zan yi. Misali yanzu a nan zan zo haka in yi tattara. Da yake ba ni zan haɗa ba, ma'aikata za su haɗa, ni kamar ni kawai ni ke yankawa, to kila ba lallai in bidiyo yadda ake haɗawa ba. So kamar dai haka, in kun gane. In na ya tattara, na tattara, kun gane ko? To za a zo tattara ko wace guda nan a yi mata a ɗaya stitching nan ma haka. So in an yi haka, za a zo kuma da kuma ɗaya bakin leshin gefe guda, shi ma wannan a zo a yi shi kamar haka, a aza shi nan. Kun gane ko? Shi ma kamar haka. Kun gani ko? Kun gani style ɗin zai ba sosai saboda mun yi shi kuma ya kyau. Da ƙarshen bidiyon zan gwada muku yadda ni aka yi wani irin shi yanzu. So bayan an yi haka, shi nan za a bar shi buɗe ne, za a bar shi haka nan babu, don zan sa wata fulawa a nan, zan sa wata fulawa a nan wajen, wata fulawa bito mai kyau haka ta yi kyau sosai a nan sama. Eh, kuma ba a buƙatar sa fulawa bayan an yi ta farkon nan, to ta biyu sai a yi ta saman wanka kamar haka, ta biyun a yi ta kamar haka ko tana kallon nan, yan ƙare sai a birkito ta haka. Kun ga ta kulle wanga ɗinkin da annan, sai a goge. So wannan ƙasan kenan, ƙasan kenan. Sai sama nan wajen ga shi kuma sama wajen wuya, shi ma zan mishi nashi shi, amma shi yadda zan mishi shi kawai zan sa baki, zan yi baki shi ne kamar haka. Kun gani ko? Zan yi ta guda biyu, zan yi ta guda biyu. Kun gani ko? Shi kuma shi, amma shi ba ta da shi ba, shi kawai haka za a shi. Kun gani? Shi kuma za a je a ɗinko shi saman tela, za a ɗinke shi kamar haka. In aka ɗinke shi, aka buɗe shi, kawai sai a zo a ɗora shi a sama, a sa hemingway, sa hemingway a goge. Kawai sai a zo a yanka wuya, bakin leshin in an so shiga, in ba su ba, ba zai shiga wuyan ba. To kun ga da an yi wannan, aka ƙare aka sa stone, ɗinkin zai ba da ma'ana sosai yadda ba ku tsammani. A motsa ɗinki ina yin shi ne a 35,000, 35,000 a haka nake yin shi. So amma kowa da irin kwastoman shi, ni kwastomomi na alhamdulillah masu manyan mutane ne, suna biyan kuɗi da ya kamata. So kowa da irin kwastoman shi. Ku kila in kun gaji za ku iya fita, za ku yi fiye da haka. Zan gwada muku style da mun kai irin shi yanzu, za ku ga yadda ya yi insha Allah. So kun ga wani style da muka yi irin shi yanzu, kun ga yadda ya go. To yanzu shi wannan zan sa mishi flower ta Victor, saboda lesin dama lesin mai stone ne.
Irin lace da ne mai nake fito da stone ɗinsu. So yanzu zan samu nan bead. Ni ba sa stone, ban sa stone saboda lace na sa shi already. Dan da samu flower bead mai tsada sosai in sa. Shi wanga ɗinkin, to ba zan gwada muku sama saboda saman wani style ne daban. Maybe kila in zamu kuma yin style din next, zan muku bidiyo yadda ake shi wanga style din. To na kamar style ma shi na ɗan trend yanzu, kun ga shi ko? Wanga style ɗin nan sama. To ya Allah so in zamu kuma yin style irin shi, zan muku bidiyo yadda ake yanka shi kuma wannan style ɗin, wannan kaftan gown shi. Wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saurara da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.